Kawo su nan, kawo nan.
A gwada mai inda zai sawa.
A'a, yo nan, yo nan wajen. Zo nan. Diba, zo a za su nan wurin. Da Allah gwada mai, eh, gwada mai.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Wannan tafiya ta ku da ka zo mana wannan ta'aziyya. Da kuka zo lafiya, Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Allah ba mu dawwammamen zaman lafiya. Allah ba mu dawwammamen zaman lafiya. Saboda in ga zaman lafiya, komai sai ya daidai. Amma ba zaman lafiya ba wasu harkoki. Allah ka ba mu zaman lafiya, barkan mai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Jama'a, assalamu alaikum. Jama'a, muna ma junanmu gaisuwa ta wannan yaro. Ubangiji Allah ka ji ƙanshi, Allah ya mashi rahama. Wannan yaro ya zama haziki kuma abun ƙauna ga jama'a. An zauna da shi lafiya kuma ya yi tsaye wurin kare rayuwar mutanen gari. Ubangiji Allah ka saka mai da alheri. Allah ya ji ƙanshi, ya mashi rahama, ya albarkaci abin da ya bari. Alhamdulillah, yau mun zo ne gaisuwa a madadin Gusau Local Government gaba ɗaya. Mun zo da kanmu ko mun zo a madadin Gusau Local Government tare da mai girma kansila na Mada da na Wunaka da na Ruwan Bore. Shi ne mai girma ciyaman muka gaya mashi cewa to ya kamata a tafi. Ya ce to alhamdulillah, duk irin waɗannan abubuwa a yi ƙoƙari local government ta zo ta yi ta'aziyyar wannan yaro. Alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, shi mai girma ciyaman garin nan yana da rai. Kuma duk abin da muka gaya mashi akan garin ga, wallahi yana iyaka ƙoƙarin shi. Kamar yadda mai girma gwamna yake iyaka ƙoƙarin shi. Alhamdulillah, nan take ya ba da a ba da buhun masara da buhun dawa, sannan da 30,000 a ba iyalin shi. Ubangiji Allah ka saka mashi da alheri. Duk wannan abu da ya mu yamma, Ubangiji Allah ya saka mai da alheri. Bayan haka nan kuma yana muku ta'aziyya irin ta addinin musulunci. Ubangiji Allah ya ji ƙanshi, Allah ya mashi rahama, Allah ya yahe mashi, Allah ya albarkaci abin da ya bari. Mu kuma da yan uwan shi, Allah shi ba mu hankurin rashin. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Ga mai girma kansila ko zai wata magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A hakikanin gaskiya, duk abin da ya kamata a ce mai girma vice ya riga ya faɗi, wanda Gusau Local Government ce ta wakilto mu a bisa jagorancin mai girma vice chairman na Gusau Local Government, cewa mu zo don mu jajanta da rashi da muka samu na wannan jajirtaccen yaro kuma haziki, wanda yaro ne mun sani mai biyayya, mai ladabi ga iyayen shi da kuma yayyen shi da ma duk wanda ya san cewa ya kamata ya mutunta, yana mutunta shi. To mun yi rashi gaskiya babba wanda yana da wahala cike gurbin wannan yaron, sai dai mu yi addu'a Ubangiji Allah ya gafarta mashi, Allah shi yaye mashi, kuma Allah ya albarkaci abin da ya bari, kuma Allah ya ba 'yan uwan shi da mu baki ɗaya haƙurin jure rashin shi. Hakikanin gaskiya mun yi rashi, wallahi mun yi rashin wannan yaro. Ni ban ma san me zan ce ba gaskiya game da wannan yaro. Wallahi muna fata Ubangiji Allah ya gafarta mashi, Allah shi yaye mashi, Allah ya ba da haƙuri, Allah ya sa ya
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, alhamdulillah, kamar yadda kuka ganin mu wurin mun zo collectively a ƙarƙashin jagorancin mai girma vice chairman Sai muka ja bayani, mai girma ciyaman ne ya aiko mu wannan ta'aziyya. A wannan rashi da muka yi, gaskiya rashi ne da yake babba. Don iyalan wannan mamaci baki ɗaya an samu rashi ko yawansu. Rashi ne wanda ya shafi mu baki ɗaya. Na haka tsakanin Allah mun yi kuka na wannan rashi, kuma muna jajanta to abu zuriyar da ya bari Allah ya mata albarka.
Amin. Allah ya saka da alheri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hakikanin gaskiya, rasa wannan bawa gare mu domin Allah, ba wai uwayen shi ba ko mutanen unguwarsu ko kuma mutanen ma da ɗaya suka yi rashi. Wallahi ko ciyaman ya yi baƙin cikin abin da ya faru, ina ba shi labarin yadda yaron yake jajircewa kuma da zaman shi lahiya da mutanen unguwa. Ban taɓa ji ba, ban taɓa gani ba an ce ga can an raba shi da wani bai da gaskiya. To bisa wannan muka yi mashi addu'a, Allah ya ji ƙanshi, Allah shi ba uwayen shi dangana da haƙuri, kuma abin da ya bari Allah shi albarkace shi, Allah ya ji ƙanshi. Haza wassalam.
20,000 a ƙara
Sallallahu ala nabiyina wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alhamdulillah. Ba wani abu za mu sai dai godiya. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Ku zo har gida ku isko mu, kawo mana ta'aziyya. Mun muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma mai girma ciyaman ya ɗan ya ko kaya a kawo.
Kira mana Sule, Zulkifilu.
Shi ganin gaskiya wanga yaro yaro ne Kuma jajirtacce yaro.
Wannan.
Duk kuma haka Shi kansilan ma
Aminu. Aminu. A kira mun.
Yaro ne kuma jajirtacce ne. Ubangiji Allah shi karɓi shi, Allah shi karɓi shi. Sannan ga sako zuwa ga mai girma ciyaman, to Allah ya muna godiya. Muna godiya, muna godiya ƙwarai, muna godiya. Ubangiji Allah ya saka mishi lafiya, kuma Allah shi ƙara riƙe da adalci shi. Hakika na gaskiya ko yi dace da ciyaman.
Wallahi ƙwarai.
Kowa ya san ko ya dace da ciyaman.
Su kansu mun dace da su wallahi.
Allah shi riƙe da adalci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma Vice da sauran kansila na Mada Ruwan Ɓaure Bonaka, assalamu alaikum. Da farko abin da zan cewa, don Allah ku isar mana da saƙon gaisuwa ga mai gida ciyaman. Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri. Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri. Mun san duk abin da ya shahi garin nan, mai girma ciyaman, izinin Allah sai ya nuna ɓacin ran shi akan abubuwan da ke damuwar mu a wannan ƙasa. To Allah ya saka mana ciyaman da alheri. Allah ya karɓi jagorancin shi. Ubangiji Allah ya ƙarfafa mashi jagoranci. Ko kuma da an mataimakan shi, Ubangiji Allah shi ba ku ƙwarin gwiwar taimaka mashi da shawarwari na gari wanda za su alfahari al'umma. Ko bayan kun wuce, dan an ce kaga lokacin su wane sun yi abu kaza, sun yi abu kaza, sun yi abu kaza. To Ubangiji Allah saka muku da alheri. Allah saka muku da alheri. Yadda kun ka zo nan lafiya, Ubangiji Allah shi mai da ku gidajen ku lafiya. Abinda kuke nema na alheri, Ubangiji Allah shi ba ku. Wanda zai zo akasin haka nan, Allah ya mai da shi alheri, ya zama alheri gare ku. Ubangiji Allah shi kai ku gida lafiya. To chairman na bismillah.
Jawabin godiya.
Ni ba sai na ce wani abu, alhamdulillah, sai dai godiya.
Masha Allah.
Sannan ina godiya ga dukkan ku da kun ka halarce mu wurin nan, kuma mun san halin da duk muke ciki gwargwado mun sani. Sannan wannan abubuwan da sun ka zo sun ka faru gare mu, mun san ciyaman da faɗa mashi da duk wanda annan yana baƙin ciki wannan al'amari. Sai dai godiya. Don mun san ba an wanda muke da shi da wani bai ga rayuwar mu. To Allah ya ba mu shugabanni waɗanda za su kulawa da mu, su kula da al'amarin jama'a. To alhamdulillah, mun gode ma Allah. A koyaushe muna nan muna godiya. Kuma shi a ci gaba gare mu na tahiyar mu. Na koyaushe wanda duk za a bugo a gane cewa akwai gaskiya ga al'amarin nan, kuma tsakanin da Allah akai, kuma ana iya taimakawa, babu son rai gare shi. To mun gode ma Allah. Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah.
Gaisuwa. To mun ji daɗi kuma mun yi farin ciki saboda mun ga abubuwan da ka ba da gudunmuwa gare shi Kuma mun ji bayanan da aka gabatar. To kuma ko da ma kamin haka, jiya ma shi kansula na ɗan taɓa rubuta masa wata magana, yin su magana na tunanin ma a ji take gaba kamar na sani an yi, ya ce magana na tabbatar ta ce. To dama gobe da muka kuma ta magana kuma ga solar da wanga an kai magana, to ita ma dama mun ɗan ba da korafinta da ɗan ba ta kai gare ku, ba ta kai gare ku, ce sai gashi yanzu kuma an ƙara bayyana da ita. Saboda haka in an ka samu wani, an ka samu wani solar nan can wajen mu, an ka sa nan wajen, to duk da ta wadatar. Dan can wajen ma mahita ce ya kwana nan na ya kwana daidai tudu nan muka fata don an sa ta hasa duk wacan, to duk abin ya gabata. Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya cika nufi, Allah ya cika nufi, kuma Allah shi albarka, Allah ya jagoranci albarka.
Ɗaukaka. Wannan gwamnati Allah ya riƙa mata, Allah ya riƙa ma wannan gwamnati tun daga ainihin shugaban, tun daga gwamnan jihar za zuwa ciyamoma zuwa kansiloli. Allah ya musu jagoranci, Allah ya musu jagoranci. Allah ka san abin da suka iya, ka san wanda ba su iya. Wanda suka iya ka karfafe su da yi shi, wanda ba su iya Allah ka ba su ikon yin shi. Allah ka mana jagoranci baki da ba mu lahiya da zaman lahiya. Wannan gwamnati tana son zaman lahiya, Allah ya tabbatar mu da shi. Allah ya taimaki Dauda akan aikinsa, Allah ya taimaki ciyama akan aikinsa, Allah ya taimaki vice ciyama akan aikinsa, kansiloli Allah ya dafa musa da baki ɗaya. Allah ya mana jagoranci baki ɗaya. Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya sirrin wa jahara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Alhaji.
Ana kawo mana hare-hare, ana kawo mana hare-hare. Nan wajen 'yan ƙauyuka kuma mai girma kansiloli, da Allah muna son a yi tsaye a haka wuta a ɗan samu ko da rundunar 'yan sanda mobile da sojoji da 'yan sa kai mu wake wajen gada ɗin nan domin a Allah ta yi mutanen da suka taɓa gani. Wanda yake